Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata, wanda muke tattauna da Malama Fatima Nabulsi Bako MFR, wato malama ta sallah. A cikin wannan shiri mukan zaƙulo wato hanyoyi wanda ma'auratan za su bi domin warware matsalolin da suke fuskanta ta kowace fuska. Kuma a wannan mako, kamar yadda makon da ya gabata muka kalli ɓangare na mata akan yadda mace za ta kyautata wa mijinta tun daga ranar farko da aka kai ta da hanyoyin da za ta bi domin samun aljannarta. To a wannan rana ma akwai maudu'i na musamman da za mu tattauna a kai, amma kafin mu shiga cikin shirin ga malama za ta yi sallama a gare ku. Malama, barka da zuwa, ga ki ga masu kallon mu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar makon da ya gabata, a jawabin da muka yi ko kuma abin da muka kalla shine hanyoyin da mace za ta bi domin ta kyautata wa mijinta. Kasancewar aljannarsa tana ƙarƙashin ƙafarsa.
Aljannata ita ma da shi.
Aljannarta tana ƙarƙashin ƙafarsa. To shi namiji ba yadda za a iya kyautata mata kenan, duk da cewar ba aljannarsa ba ce, ko kuma in ya kawo ɗan ƙosan na ranar farko shi kenan.
Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala murshida lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Amma ba'd, ayyuhal ikhwan, tahiyyati ilaykum bi tahiyyati al-islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
To Malam Abubakar, kamar inda kake tambaya, ai ba wanda ike samun ma kusan ragargaza duk da ake da al'abata kamar namijin da ya zama ba adali a gidansa ba.
Na'am.
Domin ba inda aka ce mace ita ta samu tashi da rashin ɓangaren jiki akan misali da mijinta, in ta kyauta mata kyauta kishiyarta, sai dai a ce ta samu kuskure saboda me bata zama wato mumina cikakkiya ba.
Na'am.
Amma duk inda namiji ike ya auro mace fa shi fa fi cancanta fiye da ita, domin ita ya bakuntar da ita, i maraitar da ita, i nisantar da ita, i da bai ita, i hana ta kallon kowa sai shi.
Na'am.
Ba uwa, ba uba, ba dangi, ba maƙota, ba wani abu sai wanda izo ya ce ta yi a ciki. Ya ilahi, ta bi shi, ta kyautata mata, ta kwanta mata da hankali, kuma sai a samu shi ba zai kyauta mata ba.
Na'am.
Wannan shi ne haƙuri kyauta mata. Hatta tafiyar ɗa namiji ije i baro gurin aiki, a ƙa'ida da yana tashi ƙarfe 6 da kasuwa, bai yi ƙoƙari ya zo sa da iyalinsa, sai ya zango wajen abokai sai mana. Wannan yana da cikin alamar rashin adalci da rashin sanin dokar Allah.
Na'am.
Domin kamata i ka fara zuwa ka ga gidanka, ka ga matarka, ta ga fuskarka, ta ga fara'arka, ta ga jin daɗin ka zo shi da kasuwa, ko ta matsala da ka samu ta share maka hawayenta. Domin ta yi kwalliya, ta yi girki, ta gyara maka yara, wani ba zai zo ba malam har sai ta yi bacci. Me yake nufi? Ya zai ce samu adali ta daga ci gaba kasuwarsa? Babu ci gaba kasuwanci, babu samun kusan darajar ƙarin gida. Da haka mace idan namiji ya auro ta, kamata ai duk yana ka akalla kafin ta kira ka kira ta a waya a kasuwa.
Na'am.
Yaya uwa ƴaƴana, masoyiyata, daɗin zuciyata, kwanciyar hankali na, yaya me ake ciki a gida? Zaka ta ɗan ce ta ba ta ji wannan, ta ji kai mata kira da haka.
Na'am.
Kai i kamata ba ta ce ta maimaita kiran ka a waya ba, kamar da muke gaya mata. Muna nuna musu idan su ƙara wato jawo hankalin mazan so da abu namiji na kasuwa abu hadada ɗauke masa. To ai kamata a ce namiji shi ya fi tunani ta ɓoye jiya ba za su sake a gida. Wai ya zubi lahi ya same shiga makota ce, a nan zai gano ta. In gani kuma ba an sa wai irin wannan kiran na neman a'a wai wannan ba si a bisa al'auran matarka, a'a ba shi ba aka dora ka kai.
Eh.
Wani abu ne wanda zai ƙara gina gidanka, wani ma i gani har ya sha'awa, kai ma an ka je neman aure ya ƙara baka ya.
Na'am, a guje.
A guje, dan abin da maza da sun sani irin yadda suke ƙara samun ƙadari daraja akan riƙon iyalinsu da yadda za su yi kyauta musu da a ga kalar fatar su. Kun san da ƙwayar ido da kalar fata ita ke nuna wahala mace tana ciki.
Na'am.
Duk inda mace ya dama in tana shan wahala ga ido ta rawa ba ta samun wannan. Haka za kalar fata jikinta ba ta samu ta wannan ɗinta. Duk inda take da haske da wani kyau, in wuya take sha sai kaga an gane. Haka in za duk inda ta kai da baki, in tana jin daɗi sai an ga fata ta murmure ta tas kamar tarwaɗa. Ta saboda me? Farin ciki in yana shiga jiki. Wasu ɗauka sai cin wai kaji, madara, waye, a'a.
Kwanciyar hankali.
Kwanciyar hankali, sai ki naɗi tuwon ki miya kuka tsaf, ki ɗaga kukon ki sha mai gaya.
Na'am.
Ki ajiye eh.
Miyar kukan nan fa lafiya ce da ita.
Haba Malam Abubakar, ai sai ma an maka aure bari sai aure da kai na ba sa ana mulla ma tuwon na miyar kuka.
A'a, kin san Kuma ai masu kallo fa kin san ba haka su muka yi da su ba.
Ba haka ba, au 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 au, to ai sai an yi, za ka ci tuwon nan yau ka dan man shanu isha daddawa ga yaji kusa, haba wa zai ce? To idan tana cin wannan, wallahi tallahi wannan girkin idan aka ce inda kwanciyar hankali, ba mai taɓa cewa wani abu take ci da abinci. Waccan kwa da take cin komai mai daɗi da wallahi idan ba ta samu jina da a gida kullum ba ta wannan, ba ta da kwanciyar hankali, ba ta taɓa samun ta cikin nutsuwa ba. Kalamanta ba da iya soyayya ba za ta iya ma so za ta to ta soyayya bangon ɗaki za ta iya kullum ba. Da haka namiji adali wanda ya san gidansa shi ake sha'awar a bawa aure, a dinga rawar jiki a bashi, domin akan iyalin mutum ake fara kallon wane ne shi.
Na'am.
Akan iyalinsa. Da haka kaga idan kai kana hawa mota mai tsada, ka sha kaya masu kyau, kai mai mata ta fita tafiya a raba kaba na harɗewa, tana ta irin ta ɗaurin zani bakin kaza, tana ta tsoro kamar tsoron mutane, tana take na kowace ta wuce ta wani da sauta an zaɓi ɗan keke ta faɗa cikin ta mai.
Eh.
Kaga an san cewa ba wannan take ba, amma shi ne ta shiga ita zani ba na kirki gida ka je ga ta nan ga yadda yake, sai a magana ya dinga cewa wani ina ai ni sai na ƙoshi nake shiwa cikin gidan. Wannan mijin ba fa shi ma da haka shi ma namiji ya kyauta mace, kai mata farin ciki, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani inda yake suna rawa wal musulmi lazi alaihinna bil ma'ruf wal rijali alaihinna darajat, sadaqallahu alazim.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar abin da yake akan su kansu mata, ma'ana na su kyautata wa mazaje, su martaba su, su martaba iyayensu, su martaba wani nasu, haka yake akan mu ma yake akan su ma mazaje ake faɗa, yana kan su ma su yi, amma sai Allah ce walil rijali alaihinna darajat.
Na'am.
Duk da wannan aka ce an ce kan mu ce an kunnen doki, abin da sa dole ana sai an fito da mata, kaka ce to an faɗa ni ma tun da dai haka ne dole ne na sa maka ne maka kwalliya na sa jambaki, shi ba sai sa jambaki ba, ba zai yiwu ba.
Ba zai sa jan baki ba.
Banda wannan yawwa, a'a na ja da baba sakun, na ja da baba ta, ba haka yake ba. Lokaci lokaci zai martaba su zo gida kuma ya fito ya gaishe su ya martaba su. Wannan duk shi Allah yake nufi akai. Inda muke so, inda kuke so su maza a faranta musu, a yi musu ado. Shine ai Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda a gare shi, shine ibada wannan abu da ba mu ibada sha'awa.
Na'am.
Yayi kwalliya, yayi kwalliya, isa kaya, sai ya kama buɗe sai zauna. Sai mata suka ce ah ya haka wannan ce ma ɗauka fita aka yi ce a'a wannan kwalliya ta ku ce, ni ma kuma na jin daɗi kuma ku ne ku ji daɗi. To haka ake so, ba sai zaka tafi taro ba, a gida kai kenan akwai wani gidan kayan gado zaka namiji da sa shi wani gajeren wando wani takaici ko wata jallabiya ga mai ta siɗe ko wata ƴar shara ya karaɗa gida ita kaf.
Jallabiya? Ko jallabiya?
In ga miki ba ki da halin ki magana, in ki magana ce za a rena masa me, sai in zai fita yayi kwalliya i gyare i gyare ya tsafe fita. Wannan gaskiya ba shine ba. Ka ajiye kayan kyalkyala da makarantar su ma ta ji daɗi a ranta.
To. Na'am, to masu kallon mu kar ku manta shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo, kuna dai ji musamman maza waɗanda suke zuwa su cika cikin su damfo, a je a ci kaji, a fasa mun ƙwai shida.
A ba ta ɗumame shi shi kaɗai kamar mayunwaci.
Eh. Ya dawo kuma ƙila ya ba da ₦100 kuɗin cefane ko 50 ko?
Ko da 50 bai ce yana so kuma a rage masa wani abu a ciki ba, taɓi ya so kansa shi ma.
To Allah ya sauƙe. A masu kallon mu za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo, da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada, da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To masu kallon mu barkanmu da dawowa. To malama, idan ya kasance mutum ne na farko, ango ne wanda aka kai shi a ranar farko, ta yaya zai fara kyautatawa matarsa yadda zai ɗore a gina gidan ya zamto kamar wani wajen shaƙatawa, waje na farin ciki, shi yakan samu farin ciki, ita ma ta samu farin ciki. Ta ina za a gina kyautatawar, ta ina shi mijin zai gina kyautatawarsa a wajen matarsa?
Alhamdulillah an zo gurin.
Mm.
Alhamdulillah, wato Ai da na farko na ce musu na kaza ma jama'an samu tafi daɗi.
Ƙosan nan ko awara dai daren farko. A'a, a'a, a'a. Daga farko wainar fulawa kika ce fa. Ko ƙosai kin gani ko ɗan kifi.
To ni dai abin da to tunda dai Allah ya ce mana la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, dole mu yadda ba za mu kallafa abin da buƙatar, amma shi ma dai ya san ya kamata eh.
Eh, ƙosai haka.
Ni dai wala ai ba fulata ne ka ba, amma ko da can bace ne irin fulani namu na cikin gari ba. To abin da ya dan shigo da shi dai na taɓa yana da shigo da ragada da ma ya zo ya kama matar wai ragada da ita mata ita zai ga zai iya yaran na kula cin karan ku ba babbaka wallahi tallahi.
Mm.
To idan ka samu farko ya shigo, abin da ake so da farko ka fara shigo mata da fuska wacce za a san ta yi aure.
Mm. Mm. Na'am.
Wallahi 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 uku kenan.
Mm. Na'am.
Fuskar da aka fara tara mace da shi ko mata tara miji da shi har abada wannan daren farkon nan ba a manta da shi. Idan daren farin ciki ne har abada, in na bakin ciki ne ba abada. Da aka ga da lokacin sanyi da lokacin zafi da lokacin damuna lokacin wannan, in dai sana kai auren ka har ka tsufa ka mutu ba ka manta wannan lokacin.
Mm. Mm. Na'am.
Kun gani har abada da sanyi zo suna tana shine farkon amarci na. Ai ba na manta da lokacin nan, ba na manta da haka wani abu ne wanda ba ka taba iya manta da shi ba.
Mm.
Haka zalika tare da miji na taba kamun shi ga wani aure fa, wani a ce mishi wani lob menene mai wata kibiya lokacin nan ₦2 ne.
Tun zamanin da can.
Turaren haka wani dan duhu duhu a zamanin can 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 da lokacin da su Abubakar ba su zo ba can can can.
A'a, can ai can ɗin ma da yawa.
To wannan turaren na haɗe da jikanshin sa sai in ji na tuno lokacin amarcin mu. Na daɗe da ta tare bata gaba ɗaya ma ba a samun sa, amma wallahi har na yaya da na ji kanshin sa sai in ji in ta farin cikin ɗauko ta sassan lokacin da tunawa ina tuna ranar farko da ban ji daɗin ranar farko ba, ba zan taɓa manta ba zan wannan ba.
Mm. Mm.
Shi yasa tun farko ake za ma ke tsara tsarin a samu soyayya a aure.
Na'am.
Ita ce gaskiya Garko abu a bar yara a yi soyayya da za ta dace a yi auren da su.
Mm.
To idan ka fara shigowa wannan shigowar, lallai daman kayi ƙoƙarin daman abin da muka faɗa daman to wannan wayewar garin farko za mu tashi kenan.
Mm. Na'am, eh.
Ka san yadda za ka fara tara amaryarka, ka riga ta wanka, haka ake so.
Na'am. Tsafta. Dama mu maza ai akwai tsafta.
Yawwa eh. To baina baina, to baina baina aina can dai.
A'a, kin duba akwai shirin da muka yi mace ta ce tana sati ba ta yi wanka ba. A nan muka
A babu mace ai yan wanka ce, mace yan kwalliya ce, mace yan ado ce.
a nan ta faɗa, to zan tura miki ki gani.
To shi kenan. Ka riga ta wanka saboda kai aka jagoranci limanci na sallah.
Mm.
Ko wanka ya fita masallaci ne, kai za ka riga fita ka tashi.
Mm.
Na dole akwai wanka wanda an riga an san shari'a za ka riga tashi ka yi shi, to sai ka haɗe shi da gyara jikinka za ka je ka tafi masallaci.
Mm.
To an nema ka gana ka iya zama da babbar riga ko yar jallabiya kai ta lazumi da shauransu, duk ba laifi ba ne.
Mm.
To a sannan za ka kira wuta,
Na'am.
ka fara bayyana mata wace ce ita, kai ma wane ne kai.
Na'am. Mm.
Wancan dare ya kauce da safiya.
Na'am.
To farin ciki na, gidana, uwar ‘ya'yana, amanata, sirrina, zuciyata, arzikina, duk ka fara gaya mata.
Mm. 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 Na'am.
To wa'yancan matakai da muka wani matakai ne kamar tsuntsu da fuka-fiki. To yanzu ina ne matabbacin tsuntsun shekarsa, ni ke ce shekata.
Na'am.
So da manzo sallallahu salama ya ce eh ai wannan me ake cewa shi namiji shi ita alfirash din sa shimfiɗar sa ce, shi da masaukar tsuntsu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Idan aka samu shimfiɗa mai kyau ko matari mai kyau, komai yayi kyau.
Mm. Na'am.
To sannan za ka fito ka fara bayyana mata matakan da kai daman can ka shirya kayanka, tunda abin da Abubakar shirya gidansa ba shi Nafi'i shirya ba, abin da Usmani shirya ba shi Suleimani shirya ba.
Na'am. Mm.
Haka kowanne akwai irin yanda yake tsari, wani daban yake da Allah yakan halarci mutum da irin nasa yanda yake so.
Mm.
To sai sa ma da aure yake gani aka yi matan kala kala, da yar gajeriya da matsakaiciya da doguwa can da mai kiba da yar tsamurma da fara da baka.
Na'am.
Wani shi na zuwa so yake kalli mace baka karama, ita ta burge shi a rayuwa. Wani kuwa zan kaleliya ce ke so ga ta, wani kuma wani aka ne ga su sai Allah yi matan kala kala ga su nan.
Mm. Mm.
Shi ake cewa ai aljamal fi ainin nazir, in ji Laraba.
Mm. Na'am.
Suna ta kyau mace ko ya take ina zuciyar yana idanun mai aurenta. Sai ka wasafa mata irin yadda kake so a gidanka.
Mm.
Daga ka fara tsarin, to tsarin kaɗan ake ɗora shi da ba zai gigita hankalinta ba.
Mm. Na'am.
To daga nan kuma sai ka nuna fara taron wajen inda aka shiryo wajen cin abinci ka je. Daga nan za ka fara, ina so inda hali loma farkon nan za ta fara sha ko ina namijin ya fara bata.
Na'am. Mm. Mm.
Kun ga mu ne amaran cewa muke su fara ba wa maza, mu ne musu lakca.
Mm.
To amma ni a lokacin ba maza a gabana, amma in so ne ai namiji shi ke fara bijirar soyayya da mace kunya ce da ita.
Mm. Na'am.
Tana da kunya gaskiya.
Mm.
Da haka in ta zaƙe ma sai gani kamar bai shi dan daudu. A to ka zama kai mace ka tallafo ka ba ka an ɗinka ai kuma an wannan a ba ka zama wani so wani sokoriyo ka fara kaka da jarumi ne kai za ka ɗan ka ta wani wai bara an buga ƙofar gida.
Eh.
Wasu daɗe na ji kwakwakwa aka buga ƙofar gida. Sai ɗan ya ka tashi ta ce ka fita kaza kaza, tafi ba ta kwa za ta kata. Ta ce to na dai ba buɗe ƙofar da saboda ke saboda ba zan saba magana soyayya ba. To sai mutanen kirki ne zai ka ziyara. To kuma Allah sa aka so ba a samu wani hatsari akai ba.
Eh.
To da haka irin wannan soyayya namiji akwai burgar da yake a gaban mace da ya burge ta, kuma akwai wani abu da zai bari wanda zai yi, ko da zai faɗi sharuɗan abubuwan ne kaɗan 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 zai dinga faɗa, yana faɗa hankali.
Eh. Mm.
Kuma ba a san namiji mai tsauri, komai ka tsaura, duk abin da i tsauri baya ba a nasara.
Na'am. Mm.
Ba sa kuma shi mai kiyalis komai banza banza, a'a ba zai wannan ba.
Mm. Mm.
Shi sa ake sa wa bai da zalika qalama, tsakani a samu an daidaita, an daidaita komai.
Mm.
To kaga daga wannan sai iya samu abin da ake so.
Na'am. To, yanzu a misali bayan ya je, ta yaya misali farin ciki, ta ina zai isar da farin ciki yadda idan ta kalle shi ita ma za ta ji daɗi? An ce fa idan ya kalle ta shi ma ya ji daɗi.
Sosai.
To shi kuma fa?
To shi ne na ce
Akwai masu fuskar shanu ko?
to ai wannan ba shi da amfani. So ita baka san mace ba.
Mm.
Sannan namiji sai murta ya ce in ta raina shi billahi da zika mai gano kanta da wahala. Mace wata aba ce wato mai ban al'ajabi. Shi sa za ku ji ana faɗin kamar shu'umanci na mace ko abu.
Mm.
Wallahi in gaya maka a baka faɗa ma ma'aurata gaba ɗaya, wallahi shu'umancin mace a jinin ta yake. Kuma abu ne yake kwance linkim wanda ya iya kyauta iya ba zai taɓa ganin shu'umancin mata ba.
Na'am.
Amma duk yadda isa ke ta doka ta Allah ya cutar da ita, to zai sha mamaki wani abu sai ga ta shi ce a samu rashin jin daɗi.
Mm. Mm.
Da haka yana da kyau kar ma a sami irin wannan, ko muna fata ba za a samu ba, domin da auren da aka yi shi aka ɗago tarbiyya aka ɗago shi zuwa ga Allah ba a samu irin wannan insha Allah rabbi.
Na'am. Na'am. To madalla.
Da haka taratara fuska mai fara'a dan I like I like duk gaba da sai da yake mata dan wannan ɗin nan sun batta na ɗauke ne ka ba ce mai ƙara soyayya.
Mm. Mm. Eh.
Dan a nan ne in kai a kun shin da maka yi an hagu, wannan abu ne mai kyau. In zaka tafi kasuwa ma sai an yi har awa dan zuwa ki haɗa mata dan wani haka haka, sai ka je da tun wannan wani abu na farin ciki.
Mm.
Amma kana zuwa ka ji mutum sai ta ji kawai tashin abun hawansa.
A ce
A wani manya a gyara ne a dan a wani ina da gyara muryar bum ba ta shigo daki wai sai ke sai kama laifi za ku kwashi bakin ciki don musulunci ya hana.
Eh. To, masu kallon mu kar ku manta wato shirin sirrin ma'aurata kenan ku kalla a wannan lokaci a wannan rana. Kafin mu sallama malama, ban sani ba ko kina da saƙo kamar yadda dai kika ce kin ba da na maza zaki ba da na mata, muka ce su biyo mu. To gashi nan za mu biya bashi.
To shine fa.
Mm.
To na matan nan abin da na gaya muku wani shine Allah da kika riƙe mace zaki more.
Na'am.
Wannan ku riƙe da kyau, wani abu ne saka muku shi mai muhimmanci. Akwai wata aba da ake kiranta gyaɗan mata wanda su ma ba san ta ba, masu ba sami 'ya'yan zogale.
Mm. Mm.
Idan aka sami ta ko wani ganya ce musu idan zakara.
Na'am.
To idan aka haɗa su gaba ɗin aka dake aka samu ana zuba madara a cikin sa bayan an daka, sai a zuba shi da madara.
Mm.
Mace ba a so a sha shi da zuma, da madara aka fi so ko nono. In har ba kya shan da wa'annan to sha da kunu.
Mm.
To insha Allah wani matan suke kukan samun rashin bushewar jikinsu, to in Allah ya yarda zaki ban mamaki, zaki yi abin da kike so kai ayi min addu'a, ayi wa iyaye, ayi wa yayana, shikenan. An wani Malam Abubakar shi da yake da matashiya kawai shikenan. Za su a yi kan ku riƙe fa, na gaya muku ka amanta gyaɗar mata ba sa ba sami ƴaƴan cikin zogale a ɓare mai kaman gyaɗan nan, sai a samu idon zakara ganyen, sai a haɗa a dake su ai kamar an yi gumba da su.
Mm. Mm.
To su ake sa su da madara ko yogurt ko nono. In ba a shan ba a sa zuma, in ba a shan wayannan sai a saka ko kunu ne da abin da sha. To insha Allah mace haɗa ta sha zaki sha mamaki.
Mm. Mm. To ga wanda kuma abin zai ba wahala akwai haɗaɗɗe in ya same ki. A to.
Allah ya sa mu dace, masha Allah.
To a wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
To rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To amin. To wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin Malama Fatima Nabulsi Baƙo wato MFR malama ta sallah, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Dattijuwa mai shekaru sama da 200.
Abubakar.
Da wanda ya sada mu da kuma Murtala Ibrahim. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a wani makon mai zuwa idan Allah ya kai mu domin ku ji maudu'in da za mu tattauna a kai.